من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا، فهدى الله الذين الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 13 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2026. A cikin karatun nan namu mai albarka cikin Safwatut Tafasir na Imam Ali bin Muhammad Sabuni rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A jiya karatunmu ya tsaya mana a aya na 212. Yau za mu tashi aya na 213. Ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Karatunmu da jiya gabata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayanin yadda ya ƙawata rayuwan duniya wa kafirai. Zuyyina lillazina kafaru alhayata ad-dunya wa yaskaruna min alladhina amanu wallazina taqaw fawqahum yawm alqiyamati wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana yadda ya ƙawata rayuwan duniya wa kafirai da kuma yanda waɗannan kafirai suke yin izgili wa masu imani, ma'ana wato muminai kenan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga darajan waɗannan muminai ɗin a saman waɗannan kafirai ɗin ran tashin alƙiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke azurta wanda ya ga dama ba tare da wato wani adadi, ba tare da kuma cewa shi mumini ne ko shi fajiri ba. Arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala na raba shi ne wa kowa da kowa. Shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce mana kanan nasu ummatan wahidatan. Da mutane sun kasance al'umma ne guda ɗaya, to sai suka samu saɓani da rarrabuwan kayi. Fa ba'asallahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya turo annabawa suna bushara kuma suna gargaɗi. Imani wal fitrati salima, suna kan imani da wannan fitra ɗin nan daidaitacciya. To faktalafu, sai suka samu saɓani. Shi wannan faktalafu ɗin nan takdiri ne. To bayan sun samu saɓani, Fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawa suna masu bishara, sa'annan suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Sa'annan wannan annabawan da Allah ya turo su, sai Allah ya turo su da littafi. Allah bai ce mana ya turo su da littattafai ba, sai ya kawo shi da shigan mufradi. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da waɗannan annabawan tare da su akwai littafi. Domin a nuna maka cewa dukkanin littattafan da aka saukar musu nan suna tafiya ne akan manhaji guda ɗaya. Amma Allah ya saukar musu littattafai ne daban-daban, wannan Attaura aka bashi, wannan Injila aka bashi, wannan Zabura aka bashi. Amma saboda duk saƙon da suka ɗauka saƙo ɗaya ne, shine kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta, sai Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba. Wannan annabawan nan Allah ba ya turo su haka ba ne, wa anzala ma'ahumul kitaba, ya turo su tare da littafi. Shi wannan littafi shi ya ƙunshi saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga bayi. Liyahkuma bainan nasu fi maktalafu fihi, domin Allah wato domin yayi hukunci tsakanin mutane cikin wannan abin da suka samu saɓani akan sa. Kaga wannan shi yake tabbatar maka akwai takdirin kanan nasu ummatan wahidatan faktalafu. Shi yasa a nan aka ce liyahkuma bainan nasi fi maktalafu fihi, domin yayi hukunci a tsakanin mutane game da abin da suka samu saɓani akai. Wa maktalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Sa'annan wannan wanda suka yi saɓani cikin abin da Allah ya saukar ɗin nan ba su yi saɓani ba face sai bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu hujjoji bayyanannu. To, saboda haka sun ƙi bin wannan ne bagyan bainahum, domin zalunci. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar musu wani hujja ba, Allah ya turo annabawa, bayan Allah ya turo annabawa, ya turo annabawa da littafi, sa'annan a cikin wannan littafin Allah ya zuba hujjoji, sa'annan ya ba da mu'ujizatu wa annabawa wanda za su tabbatar da gaskiyan cewa su annabawan Allah ne. To amma kuma duk da haka waɗannan mutanen suka yi saɓani. Allah ce wa maktalafa fihi, ba su yi saɓanin nan a cikinsa ba, illa alladhina utuhu, sai waɗannan wanda aka ba su littafin nan, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan bayyanannun hujjoji da ayoyi ya zo musu daga gurin Allah. Kuma sa'annan sun yi wannan saɓanin ne bagiyan bainahum, domin zalunci a tsakaninsu, domin ƙin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. To fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idnihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da wanda suka yi imani game da abin da suka yi saɓani cikin sa na gaskiya, bi iznihi, da izininsa. Dama wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqimin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Ta'ala ke isar mana ƙarƙashin wannan aya na kanan nasu ummatan wahidatan ɗin nan. Wato yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko wakilai, ma'ana su fara'u, jakadu da da su zama wasiɗa tsakaninsa da bayinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ƙudurarsa da mashi'arsa da ya iya yin tajalli da kansa ya bayyana ya ce shine Allah kuma kowa ya bauta masa ɗau an ɗaukar han. Amma saboda wata hikima ta Allah, sai Allah ya zaɓi manzanni, manzannin kuma Allah ya zaɓe su a cikin mutane ne, domin mutane su ne Allah ya zaɓa su zama kalifofinsa a doron ƙasa. Allah bai aiko manzanni a cikin mala'iku ba, bai aiko manzanni a cikin aljanu ba, bai aiko manzanni a cikin kowane irin nau'i na halittunsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kassashe zalla ‘yan adam ne, a cikin ‘yan adam Allah ya aiko annabawa. Domin ya zama ‘yan adam su ne suke kalifancin Allah a doron ƙasa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yayin da Allah ya faɗa wa mala'iku dai sanya kalifansa a doron ƙasa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah ce ya Annabi Dawuda, mun ɗauke ka mun sanya ka khalifa a doron ƙasa. To kaga a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama insaniya, ma'ana Allah ya karrama ɗan adam ta hanyar dukkanin cikin ajnasul makhluqat babu wanda Allah ya yarda ya zama kalifansa idan ba ɗan adam ba. To sai malamai suna bincike, menene hikiman Allah gurin zaɓen ɗan adam shine kalifansa? Ga nan mala'iku wanda su suna bautawa Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, aikin mala'iku kenan tasbihi da zikirin Allah da kaddasa Allah, amma Allah bai zaɓo wakili daga cikin su ya ce shine kalifansa ba.
Kuma bai zaɓo a cikin aljanu ba, kuma bai zaɓo a cikin kowane irin nau'in halitta ba, sai Allah ya zaɓo ɗan adam. To a nan gurin ana so a nuna maka alƙimatul insaniya, ma'ana irin ƙima ta ɗan adam, wanda a cikin dukkanin anwa'ul makhluqati na Allah ba wani wanda Allah ya kassase shi ya bashi almawahib da almina kamar ɗan adam. Ma'ana ba wani halittan Allah da Allah ya zawwada masa baiwa da fikira da ni'ima da kyaututtuka a duk halittun Allah kamar ɗan adam. Dukkanin al'anasir mutafarriqa fi ajnasil makhluqat, subsistence da Allah ya rarraba shi a cikin daban-daban na halittun Allah, to shi kuma ɗan adam sai mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara masa waɗannan abubuwa ɗin. Misali, abin da Allah ya rakkaba a jikin mala'iku, misali abin da Allah ya kawwana mala'iku da shi, da aka samu Allah ya sa wannan abun wa ɗan adam. Abinda Allah ya kawwana dabba da shi, Allah ya sa wa ɗan adam. Abinda Allah ya kawwana aljani da shi, Allah ya sanya shi wa ɗan adam. Misali, ala babu taqdiri, a ce yau mala'ika shine kalifan Allah a doron ƙasa, to jagoranci ba da ta zo masa yanda yake so ba, saboda shi mala'ika bai san saɓan Allah ba. To kuma yaya da a turo wanda bai san saɓan Allah ba ya zo ya jagoranci wanda su kuma kullum suna saɓa wa Allah, wanda su wannan saɓan Allah nan tana daga cikin sajiya, tana daga cikin fidiransu. Sa'annan abin da Allah ya rakkaba a jikin dabbobi na ɗabi'an fishi, ɗabi'an sha'awa, da aka samu shi ma Allah ya rakkaba shi a jikin ɗan adam. To abin da Allah ya raba a jikin dabba da mala'ika da aljani, shi kuma ɗan adam duka Allah ya tara masa da haske, da ruwa, da wuta, da iska, da hankali, da sha'awa, da fushi. Shi ɗan adam duk Allah ya tara masa. Sai ya zama da ɗan adam shi yake da daman yayi tahayyufi ma a jami'iz zuruf. Ma'ana ɗan adam zai iya takayyufi da dukkanin wani activities na rayuwa baki ɗaya. Allah ya rakaba masa wannan abubuwan baki ɗaya. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi ɗan adam a cikin halittu baki ɗaya, cewa ‘yan adam su da su zama wakilan Allah gurin kawo saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kuma ya kasance sauran ‘yan uwansu ‘yan adam da su iya karɓan wannan saƙon daga gurinsu, wato ba tare da shiga wani juyin juya hali ba. Saboda in aka ce normal ɗan adam shi da ya karɓi saƙo a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to kwarjini da buwayan Allah da ta firgitar da ɗan adam. Ɗan adam ba zai iya karɓan saƙon Allah ba, mujarradin ɗan adam wanda Allah bai shirya shi da ya karɓi saƙonsa ba. Su waɗannan annabawan da suke jin munajati da Allah, su yi magana da Allah, su karɓo saƙon Allah, to dama su already Allah ya hayya su, ya kawwana su don su yi wannan aikin ne. Shi yasa har da su iya jin maganan Allah, za su yi magana da Allah, Annabi Muhammadu zai iya ganin Allah ma kai tsaye, ya karɓo mana daga gurin Allah, kuma sa'an nan ya kawo mana. Domin a nuna maka akwai alwasita, ma'ana akwai wani abu tsaka tsakiya tsakanin Allah da bayi, tsakanin kuma bayi da Allah, akwai wani wasiɗa. Wannan wasiɗan nan su ne annabawa. To su ma annabawan wasiɗansu kuma shine Annabi Muhammadu. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami, wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min shaklatil hikami. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya wannan wasida din domin ya kasance in bawa yana so ya kulla wani abu da al'alamil ulawi, to akwai wata wasiɗan da ake so ya bi ta wannan gurin. Kamar yanda Allah da ya tashi magana da shi, Allah bai yi magana da kowane ɗan adam mubasharatan ba. Da muka tashi muna musulunci, ba wai Allah ne muka je yana faɗa musuluncin da bakinsa ba, a'a, wani ne ya turo mana a matsayin wakilinsa, a matsayin safir, ma'ana ambassador, ma'ana jakadansa. To tunda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi turowa, da ya tashi aiko saƙo gurinka, ba mubasharatan ya aiko maka saƙon ba ne, ya samu wani safiri ambassador ya turo wannan saƙon ta hannunsa, wanda Allah cikin ikonsa zai iya tura saƙon kai tsaye zuwa gurinka. Ana nuna maka karatun cewa a nan, to wannan wasiɗan da muka aiko shi zuwa gare kan nan, kai ma duk ran da ka tashi da ka zo ka gurinmu ko kana neman wani abu a gurinmu, to sai ka sake biyowa ta gurinsa. Ta yanda aka hau, to ta nan da a sauka, ta yanda aka sauka, ta nan da a kuma hawa. Daman shi muka turo maka, sa'an nan shi ka sani, mu baka san mu ba. Sa'an nan in ka tashi zuwa gurinmu ko ka tashi neman mu, to ka garzayo ka zo ta gurinsa. In ka zo ta gurinsa, to shi kenan dama ta gurinsa ka san mu. To shine hikiman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi ‘yan adam ya turo su su zama su ne Wakilai tsakaninsa da bayi, ma'ana annabawa da mursalai kenan. Sa'annan ya turo su da dasturin shari'a, ma'ana constitution na shari'ar musulunci, shine wannan alkutubus samawiyyal munazzala ɗin nan, littattafan sama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su, su ne littafi guda 104. Wannan littafi guda 104 nan, guda 60 an bayar wa annabi Shisu. Annabi Shisu nan shine wasiyyu Adam alayhi salam. Guda 30 an ba wa Annabi Ibrahim alayhi salam. Guda 10 an ba wa Annabi Musa alaihi salam, sufi Ibrahim wa Musa kenan. Sa'annan at-Taura, Injila, Zabura, Alqur'ani. Wannan su ne al-kutubus samawiyyal munazzala wanda suka ɗauko dasturin shari'ar islamiyya, ma'ana constitution na addinin musulunci wanda Allah ya tsara, ya rubuta, ya ba wa wa'innan sufara, wa wa'innan jakadodinsa su kawo wa bayi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma ne guda ɗaya, ai alal fitrati salima, sai takdirin shine faktalafu, sai suka samu saɓani. Fa ba'asa Allahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa, mubashirina, suna bishara, ma'ana suna ɗauko wani bishara na haske na Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa duk wanda ya bi Allah to akwai babban kyautar da Allah zai masa. Sa'annan wa munzirina, kuma sa'annan suna gargaɗi game da wanda ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bai turo su haka ba, wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya turo su tare da littafi, bil haqqi, wannan littafin kuma na magana ne da gaskiya, liyahkuma bainan nasi fi maktalafu fihi, domin su yi hukunci tsakanin mutane game da abin da suka saba. Kuma sa'annan wannan wanda suka saba ɗin nan game da abin da ke cikin Attaura, game da abin da ke cikin Injila, ba su saba ba sai face sun san gaskiya daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, baghyan bainahum, domin zalunci ne. Saboda Allah ya faɗa mana alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Waɗannan Ahlul kitabi, mutanen Annabi Musa alaihi salamu da mutanen Annabi Isa, mun sanar da su wane ne manzon Allah, amma sun ɓoye sifofin manzon Allah ne domin su yi dodorudo wa mutanensu, su kawar da su game da fahimtar gaskiya, amma su sun san cewa gaskiya alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi, wanda suka yi imani ya kasance suna jayayya ne akan gaskiya sabanin nan nasu, Allah ya shiryar da su bi iznihi, da izinin Allah ne suka samu wannan hidaya ɗin nan. To wannan yana nuna maka cewa duk abin da kaga dan adam yayi, to bai yi wannan abun ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana dan adam shi wato al-abdu kal qalam, bawa shi kaman alqalami ne kawai. Dukkanin wasu tasarrufat da taharrukat da ɗan adam yaga yake motsawa, ba fa shi yake motsawa ba, motsa shi ake yi yayi. In aka bar motsa kan nan babu abin da zaka iya, shine Allah ya ɗauke wannan spirit na ruhin da yake jikinka, ba za ka iya motsa komi ba. To in ka ganka a tafarkin hidaya, Allah ne ya kawo ka zuwa wannan tafarkin bi iznihi wa bi fadlihi. In ɗan adam ka gan shi a taɓe, shi ma da izinin Allah ne da kuma adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ɗan adam baya da wani tasrifi fil qudra wal mashi'ati al ilahiyya rabbaniyya. Cikin mashi'a da kudran Allah, dan adam bai da wani tasrifi kawai. Kawai yana nan ne yana zaune kal jussatil hamida. Abinda aka tsara halaran Allah ta kaddada shi ta yi plan ɗinsa, to dole kan wannan abin zaka bi, ko da kai ka kaddada irin plan ɗin naka, da ka hakura da naka ne ka zo ka bi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa dan adam bai san yaushe zai mutu ba. Dan adam bai san gobe mai ta kunsa masa ba. Gobe wata irin abu ne wanda take wata gaibu ne kunshashiya wanda Allah kawai shi ya san abin da ke cikin ta. To shi yasa dan adam ake so kullun ya kasance fi muraqabatillahi tabaraka wa ta'ala wa mushahadatihi. Kana muraqaban Allah, kana mushahadansa, saboda baka san me dan anjima ma Allah zai kasantar ba. Kana nan kana numfashi yanzu, amma baka san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta cewa kana daga cikin wanda ba dama su yi azumin gobe ba. Akwai wanda yau sun sha ruwan azumin yau, amma Allah bai kaddara musu da su ɗauki azumin gobe ba. Wani ya kwanta lafiyarsa kalau, wani babu jinya, wani daga bacci zai wuce, wani kuma Allah ya kawo masa wani sababi wanda shine sanadiyyar mutuwan nasa. To ana so dan adam yake yawan halarto mutuwa a cikin rayuwarsa. Halarto mutuwa a zuciyar dan adam tana taimaka masa gurin barin sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda duk lokacin da kake tuna cewa zaka mutu, kuma mutuwan nan da ta iya zuwa maka a kowane irin yanayi, to da ka yi tunanin karfa lokacin da kake cikin aikata wannan saɓon Allah nan a daidai wannan gaban mutuwan ta zo maka a wannan lokacin. A lokacin da zaka aikata sata ka tuna cewa karfa ina cikin satan nan mutuwa ta zo min a haka, na je wa Allah a matsayin barawo. Kar ina cikin aikata zina kafin na gama wannan zinan mutuwa ta zo min. To shi yasa in dan adam yana yawan tuna mutuwa, To tana daga cikin abin da take ba wa zuciyan ɗan adam istiqama. Shi yasa annabi ya ce wa sahabbai: "Uzkuru hazimal lazzati", kuke yawan tuna abin da yake ruguza jin daɗi. Qalu: "Ya Rasulullahi, wa ma hazimul lazzati?" Annabi Muhammadu, me yake ruguza jin daɗin duniya kuma? Qala: "Al-mautu." Ma'ana ka sakankance ka ji cewa kawai kana da wasu shekaru masu nisa nan gaba. Nan a kofan ka yana kwankwasa maka, mutuwan nan ya fi kusa da kai fiye da komai naka. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To saboda haka ake so dan adam yake yawan muraqaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sa'an nan yake yawan muhasabatun nafs, kake yawan hisabi wa kanka cikin ayyukanka. Muhasabatun nafsin nan, ka zauna kai karan kanka, ka auna ayyukan alkhairinka da ayyukan sharrinka, wanne ne suka fi yawa, wanne ne suka fi rinjaye. Sa'annan kake yawan tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kake yawan roƙon Allah sabati da istiqama akan abin da Allah ya baka na hidaya, ya shiryar da kai kana bauta masa. To ka roki Allah ya baka sabati, sa'annan ya baka istiqama, ka samu tabbaci akan abin da kake yi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka ruhin ikhlasi a cikin aikin naka. To shine Allah faɗa mana bi idnihi, duk abin da ɗan adam yake ga yana yi, to da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ne, ba wai shi yake sarrafa kansa ba, ba shi yake yi wa kansa wani abu ba. Ɗan adam na tafiya ne tahta mashi'atihi wa tahta qudratihi wa iradatihi tabaraka wa ta'ala, ƙarƙashin wannan gaba ɗaya rayuwar ɗan adam yake tafiya. To shi yasa wanda suka samu zauƙin wannan, dukkanin wasu at-tadabir wal hiyal, duk wani dabarbaru na rayuwa da wasu hikinkimu suka ɗauka suka ajiye. Sun san cewa duk wannan tadabir ɗin da suka shirya tan, in dai ba ta yi musadafa bi iradatihi ta'ala ba ne, to da a bar maka kayanka ne kawai. Sai ya zama na sun yi haƙiƙanin abin da ake ce masa al'inabatu wat tafwid. Al'inaba ɗin nan shine wa anibu ila Allah, al'inabatu wattabi sabila man anaba ilayya, inaba kenan. In an ce tafwidi shine wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Ma'ana ɗan adam ya ɗauki al'amarinsa ya fawwada wa Allah Tabaraka wa ta'ala, shine haƙiƙanin ma'anan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ban da tsini, Allah ban da dabara, ban da wani wayo. Allah, Allah kai ne mai ƙarfi, Allah kai ne mai dabara, Allah kai ne ma'abocin hikima. To kaga a nan ɗan adam ya samu haƙiƙanin abin da ake so ya samu, wato na laddatul ma'rifa, ɗan haƙiƙanin tafwidi, haƙiƙanin inaba, haƙiƙanin arruju'u ila Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ya tattara kwalemansa ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ɗauko wato aqal nasa nauyayen laifuffuka, ka zo ka ajiye a kofan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ce Allah na tuba, Allah na tuba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so shine duk lokacin da Allah ya leƙa zuciyan bawa, to ya ga wannan zuciyan munkasira ce, ma'ana karyayyar zuciya ce. To shine Allah ke ba wa ɗan adam jabru, jabrul kasri, ma'ana ɗaurin karaya. Ma'ana Allah ya ga zuciyanka ka zo masa fi halati du'ufi, fi halati zillati, fi halati maskanati. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dube ka, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya jabbara ka, Allah ya ɗaura ka. To wannan shine hakikanin tafwidi, mutum ya fawwala al'amarin sai zuwa ga Allah. Ka san cewa Allah shi yake gudanar da komai, duk duniya da abin da ke gudana a cikinta. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, da ku da abin da kuke aikatawa duk Allah ne ya halicce ku. Duk abin da kage yanzu kana gudanar da shi, misali kamar a kunna maka talabijin ne, abin da kake kallon sa a cikin talabijin ɗin nan sama da wata guda waɗansu suka zauna suka shirya shi, suka yi acting ɗinsa, sai daga baya sai a zo sai a saka maka, sai a maka switching, sai ana nuna maka, sai kaga kaman a lokacin a gaban ka ake yi. To haka wannan rayuwar nan namu muhaddadun ne, Allah ya riga da ya sawwara shi, an gama. Kawai yanzu kai an ajiye ka ne gwargwadon yanda Allah ya sawwara shi nan, haka zaka ke bin gwargwadon kai musadafa da wani abun da baka san da shi a cikin budget din rayuwa. Ya hadi man yasha'u, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, daman shine alhadi ila siratin mustaqim.
البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Na'am. أما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. Allah Tabaraka wa ta'ala ci gaba da faɗa mana, ana magana da sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallama yana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, yanzu kuna tsammanin daman da ku shiga aljanna ne ba tare da kun sha wahala ba? Walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum, ba tare da misalin irin abin da ya samu magabata ya same ku ba? Kun yi tsammanin haka kawai da ku shiga aljanna? Massat umul ba'sa wad-darra'u, sun shiga halin tsanani da fitina da tashin hankali, wa zulzulu, sa'annan Allah ya girgiza su, sun kai matakin da hatta ya kular rasulu, har annabi da karan kansa, duk yaƙinin annabi, amma annabi yana cewa wallazina amanu ma'ahu, tare da sahabbansa wanda suka yi imani suna cewa mata nasrullah, wai yaushe ne nasaran Allah nan zai zo ne? Kullum in mun je sai an ruguza mu. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, harfu tambihi, inna nasrallahi qarib, lallai nasaran Allah tabaraka wa ta'ala tana kurkusa da ku. Allah tabaraka wa ta'ala a wannan aya yana magana ne da mu'minai, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Ali lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da'awa, suka shiga cikin halin tashin hankali da irin tsanani da suke fuskanta na ƙalubale na jarrabawar rayuwa. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa musu a nan gurin, shin wai dama kuna tsammanin za mu halicce ku ku zo wannan duniyan kuma har ku koma zuwa ga Allah ku shiga aljanna ba tare da kun shiga halin tashin hankali da fitina ba? Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce dama mutane suna tsammanin da mu halicce su kuma su ce sun yi imani ba mu jarrabe su ba. Allah ya ce ai mun jarrabi wanda suka gabace ku, to saboda haka wannan sunnan Allah ne, kuma sai mun jarrabe ku. Da wannan jarrabawan Allah yake goge almuhibbu sadiq min az-zayyifi, ma'ana masoyi na gaskiya da wanda yake kuma jabun masoyi ne. Shi yasa in an taso ana tafiya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, at-tariq ila Allah, hanyar da bai suke zuwa ga Allah. To a wannan hanyar nan Allah yana jefo waɗansu, wato albalaya wal fitan wal mihan wal masa'ib, Allah na jefo wasu jarabawoyi akan hanya. Wannan jarabawoyin da Allah yake jefawa ɗin nan, Allah yana mayyazewa ne, wane ne as-sadiqu fi mahabbatihi, wane ne kuma al-kazibu fi mahabbatihi, wane ne yake soyayya da gaskiya, wane ne kuma yake soyayya da ƙarya. Shi yasa in an taso ana tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da a iya tashi misali a ce kaman karafka, kaman kafila 100. A cikin kafila 100 ɗin nan ana tafiya a hanya da a ta screening ana verification ana zubarwa, ana ta screening ana verification ana zubarwa. A cikin kafila 100 ɗin nan da ƙyar kafila 10 za ta isa, sauran kafila 90 ɗin nan duk an sallame su a hanya kawai. Saboda Allah dai jarrabi bawa da wani abu, Allah ya ga yaya wannan bawan zai yi, ko kuma Allah ya bawa bawa wani abu na ni'ima, ya ga yaya wannan bawan zai yi, shin zai ruɗu ne da wannan abin da na bashin ya manta da ni? Sai Allah ya jarrabe ka, sai a sauke ka. Shin wannan jaraba wanda na makan da ka iya haƙuri ka jure har ka iso zuwa gare ni? In ka gagara cin wannan jarabawan, to sai Allah shi ma sai a sikirin naka sai ajiye ka a gefe. To shi yasa mutumin da ya fuskanci hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi yana fuskantar ƙalubale. Wannan daman sunnan Allah ne a cikin annabawansa. In ka kalli yadda annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala suka sha fama a duniya, suka shiga cikin halin tashin hankali da halin juya hali, wato da juyin juya hali, to ka san cewa dama Allah Tabaraka wa ta'ala galiban ya fi jarraban wanda ya fi son su ne. Ashaddu bala'an al-anbiya summa al-amsal fal amsal, wanda suka fi tsananin jarrabtuwa a duniya su ne annabawa, sai wanda suka biyo bayan su, summa al-amsal fal amsal. To galiban in Allah Tabaraka wa ta'ala na san bawa, Allah na jarabtan wannan bawan ne. In Allah jarrabi wannan bawa din, to abin da ake so bawa yayi shine yayi haƙuri. In bawa yayi haƙuri, to sai ya ci wannan jarabawa din. Rashin haƙuri shine rashin cin wannan jarabawa din. To in dan adam yayi haƙuri, to sai Allah ya waffara masa duk abin da yake so. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah na cikawa masu haƙuri lada ne ba tare da iyakancewa ba. To Allah na jarabtan ka kana haƙuri, a jarrabe ka da rashin lafiya, kamar yadda Allah ya jarrabe annabawansa da matsanancin rashin lafiya, irin su annabi Yunus, irin su annabi Ayyub, irin su annabi Yaquba alaihi salam. Allah ya masa jarraba wanda hatta kai cewa idanunsa ma baya gani. Wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazimun, saboda yawan kuka da zubar da hawaye yake yi, har sai da bakin idan annabi Yaquba ya kauce, zallan fari sol kawai ake gani a idansa. Innama ashku bas cewa ‘'ya'yansa ina kukan bakin ciki na da takaici na zuwa ga Allah ne, na san abin da ba ku sani ba a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah sai da ya raba shi da abin da ya fi so tsawon shekara 40 bai ga Annabi Yusuf alaihi salamu ba. Aka ce wata rana yana ta kuka, yana ta kuka, yana roƙon Allah, Allah bayyana masa Annabi Yusufa. Yana cewa ya Rabbi, amma tarham da'afi, ya Ubangiji, yanzu ba da ka tausaya wa raunina ba? Rabbi, amma tarham shaibati, ya Ubangiji, yanzu ba da ka ji tausayin furfuran nan nawa ba? Rabbi, amma tarham quwwata qillata hilati, ya Allah, ba da ka ji tausayin ƙarancin wayona da dabara na ba? Aka ce a lokacin Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu. Annabi Yaquba, wallahi inda a ce Yusufa mutuwa yayi, da sai mun rayar da shi mun dawo maka da shi saboda girman wannan munajatin da kake yi. Amma a hakan Allah Tabaraka wa ta'ala bai dawo masa da shi ba, saboda ana so wannan jarabawan ta cika tukunna. Ana cikin haka Allah ya ƙara kaddarawa aka sake ɗaukan Bunyamin aka kai shi gurin Annabi Yusuf aka haɗa su. Ya zamana babu Annabi Yusuf babu Bunyamin, domin Allah ya cika wannan wa'adin da yake so ya cika masa tukunna. Wata rana yana ta kuka, Allah ya sake turo masa mala'ika Jibrilu. Wannan kukan nan menene kake yi ne? Sai ce ina kuka ne saboda Allah ya ɗauki abin da raina yake son sa, shalele na Annabi Yusuf. Mala'ika ce baka ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka waɗansu ‘'ya'yan har guda 12 bayan shi ba? Ya ce ai Annabi Yusuf shi na fi so a cikin ‘'ya'yan saboda shi tajallin Allah ne. Mala'ika jarrabawa sunnan bayin Allah ne, sunnan kuma annabawan Allah ne, akan haka suka tafi. Allah yana jarabtan zuciya ne don a goge wannan zuciyan. Alhuznu, wato shi bakin ciki wani abu ne wanda yake goge zuciyan ɗan adam. Shi yasa ake faɗa mana wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u. Bakin ciki irin na manzon Allah mawsulatun bi tafakkurin, tana sada ne da tunani. Kullun na cikin bakin ciki. Wannan bakin cikin nan shi ma wani mataki ne da yake goge zuciyan ɗan adam, yana gyara zuciya. In an bar zuciya babu bakin ciki, kullum tana cikin jin daɗi, kullum tana cikin murna, to wannan zuciyar rugujewa take yi. Zuciya tana rugujewa, tana shagaltuwa ta manta da Allah. Amma kana cikin jin daɗi sai Allah ya ɗauko wani imtihani, jarabawa, sai Allah ya jefo maka shi, ka shiga cikin halin tashin hankali, ka ɗauki calbi ka kama zikirin Allah. To abin da Allah yake so kenan dama. Shi yasa in Allah yana son ka, in ka shagaltu da yawa sai a jefa maka wata jalala, sai ka dawo gurin sa kawai ka zo ka tsokiya. Dama abin da Allah yake so kenan. Ka ta roƙa, ka ta roƙa, ake a baka abin da kake so. Saboda ana tunanin in an baka da ka gudu ka bar zikirin, sai a riƙe ka kawai ka tayi, ka tayi, ka tayi. Shi dama haka Allah yake so, yana son a ta ambatansa da yawa. To wannan shine. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce to ba za mu taɓa, wato kar ku yi tsammanin da ku je ku shiga aljanna ba tare da abin da ya samu magabata ya zo muku ba. Masathumul ba'sa'u wad darra'u, da tsanani da fitintunu da musiba da jinya ya same su, har ya kai matakin hatta ya kula rasulu ko wa zulzulu, kuma sa'an nan an jijjiga su, an jijjiga imaninsu, an jijjiga su a zahiri. Hatta annabi yana cewa tare da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, wai yaushe ne nasaran Allah nan, yaushe Allah zai taimake mu ne, yaushe nasaran Allah da ta zo? Ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, lallai nasaran Allah da taimakon Allah yana kurkusa. Kaga nan Allah Tabaraka wa ta'ala na bishara wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa nasara tana nan a nan kurkusa, a ci gaba da dagewa kawai. Na'am, yas'alunaka madha yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka, suna tambayanka ya Rasulullah. Kaga in bayi suna so su yi tambaya zuwa ga Allah, to suna karkato da tambayan ne zuwa ga manzon Allah, tunda daman shine wasiɗan su, da Allah ya tashi aikowa shi ya aiko musu. Saboda haka in sun tashi tambayan Allah wani abu, to gurin annabi suke zuwa su tambaye shi, ya Rasulullahi, menene hukuncin abu kaza ne kan? Wa iza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ya Rasulullahi game da ni, ba wa iza sa'alani ibadi ba, wa iza sa'alaka, in suka tambaye ka ya Rasulullah, din kai ka san ni, ka san ina nake, to ka ba su amsa fa inni qaribun. To shine da ka ji sahabbai suna yawan tambayan manzon Allah, yas'alunaka, Kaza, yas'alunaka, yas'alunaka, suna tambayan ka ya Rasulullah game da kaza. Allah in ya tashi turo amsan sai ya sake turowa ta gurin Annabi Muhammadu. Daman shine wasu dan to ya Rasulullahi ga amsan nan, kai kuma ka sake ba su. Kaga fa yanda Allah ya sa wani babban shamaki tsakaninsa da bayi shine manzon Allah. In kana ji ana cewa alhijabul a'azami, alhijabul a'azami, baka sani ba, to annabi shine alhijabul a'azami. Alhijab, babban hijabin da bayi ba su taɓa ratsa wannan hijabin sun wuce ba. In ka ji an ce maka bawa ya yi wusuli zuwa ga Allah, bawa ya isa gurin Allah, to isa gurin Allah nan fa ba isa ko ina ba ne, isa gurin manzon Allah nan shine isa gurin Allah. Saboda ka zo gurin manzon Allah, ka zo gurin Allah. Saboda komai na Allah ya ta'allaka, Allah ya ba da wannan abin wa Annabi Muhammadu ne. Allah da ya ce fa firru ilallahi, ku fita da gudu ku koma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To aka ce bawa ya je gurin Allah da gudu, ina ka gan shi, ina ka san yanda yake da zaka je gurinsa da gudu? Allah na maka ishara ku zo gurin manzon Allah. Idan kuka zo gurin manzon Allah, yanda kuka sami manzon Allah, duk yanda annabi yake tonan Allah yake. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da bayi in suka yi laifi suna neman gafaran Allah, sai Allah ce ku zago dai ku zo gurin manzon Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillahi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Kaga Allah yana ƙara karkato da bayi ku dai sake dawowa ta gurin Annabi Muhammadun nan, shine alhijabul a'azami, babban hijabin da bawa bai taba kure shi ba. Misali, in bawa na tafiya a cikin halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana samun maƙamati, yawan salati da yawan yaban annabi tana sa yana samun matsayi. To shi irin girma na halaran manzon Allah ba da a taɓa samun a ce yau gashi mutum wai yayi wusuli har ka wuce halaran manzon Allah ka tafi wata halara ta daban ba. A'a, Allahn da zaka samu kai wusuli a gurin san a cikin halaran annabin dai zaka same shi, ba za a fita daga nan ba, ba da a fita daga wannan idar din ba, a nan ake samu. To shine alhijabul a'zami kenan, alwasidatul uzma, alwasilatul kubra, babban wasida tsakanin Allah da bayi. Shi yasa dukkanin wani al-ittisalu bil alamil ulwi wal alamis sufli ana gudanar da wannan al-ittisal din ne ta na ɗin manzon Allah. Shine hadatin annabi shi yayi hadan sirrin Allah baki ɗaya. Shi yasa ya zama wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min shaklatil hikami. To haka bayi, duk abin da bayi suka yi dai je gurin Allah, to sai wannan abin ya biya ta gurin Annabi Muhammadu. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Annabi ya ce tu'radu alayya a'malu ummati, in ayyuka na, wato idan al'umma na suka yi aiki, Allah na bujuro min da wannan ayyukan a cikin kabari. Allah zai nuna mun wane dan wane yayi kaza, wane dan wane yayi kaza. Annabi ya ce in na ga aikin alkhairi in ji daɗi, in gode wa Allah. In na ga sun yi aikin banza, annabi ya ce in yi bakin ciki kuma in nema musu gafara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga annabi ya zama alwasidatul uzma bainal khalqi wal haqq, shine babban wasida tsakanin Allah da bayi. To shine yas'alunaka ya Rasulullahi, suna tambayanka ma za yunfiquna, wai me za su ke ciyarwa ne kuma yaya za su ciyar? Wannan aya ta sauka ne wa qad nadalat lamma qala ba'd as-sahabati ya Rasulullah ma za nunfiqu min amwalina wa aina nad'uha. Wannan ta sauka ne lokacin da wasu daga cikin sahabban annabi suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, dukiyar nan namu da Allah ba mu, yaya za mu ciyar, kuma sa'an nan suwa za mu ciyar in za mu ciyar din? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullah. Wannan kul din fi'ili amri ne mabniyun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya Rasulullah. Kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi ko abin da za ku ciyar, to falil walidaini, ku karkatar da shi zuwa ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wabni sabili, da dan tafarki. Wa ma taf'alu min khairin, dukkan abin da kuka aikata shi na alkhairi, to fa inna Allaha bihi alim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da wannan aikin alkhairin da kuka aikata din. To kaga nan falil walidaini, wa iyaye, wal aqrabina, da makusanta. Shi yasa annabi ya ce in da ka ba da zakato wabda biman ta'ulu, in da ka ba da zakka kar ka je nesa, ka je ka samu wani ka je ka bashi, ka zama inuwan giginya. Wabda biman ta'ulu, ka samu wani daga cikin iyalanka wanda bai da ƙarfi, wanda kana ciyar da shi, ka ɗauki wannan abin ka bashi a dunkule, shi ma yayi ƙarfin da wata shekara zai iya ɗauka ya ba wa wani. To kaga wannan shine natijan zakka kenan. Ba wai misali Hikiman da take cikin zakka kawai a zo a raba canjin 'yan dubu ɗai ɗai, 'yan 200 ba ne, a rarraba wa mutane anguwa ta cika da 200 ko 500 500 ba. Ba shi ake nufi ba. A'a, so ake yi ka ɗauki wannan kammiya ɗin a dunkule, ka ɗauka ka ba wa wani bawan Allah a dunkule, wanda shi ma kan wata shekara ya kawwana ta, ta kai matakin da za ta cire zakka. Ya ɗauka ya ba wa wani shi ma, shi ma wanda aka bashin wata shekara ya ba wa wani, kafin ka ankare lokaci kankani sai ka ga gaba ɗaya kawai an wadatu, wanda aka bashin shi ma na cirewa. Amma yanzu galiban da aka ga mutane da su raba zakka kawai sai mutum ya je ya nemo canjin kamar 500,000 misali, sai ya zo ya rarraba, ya rarraba, ya sa shi a envelope dubu biyar biyar, dubu uku uku, dubu biyu, dubu ɗaya ɗaya. Wannan suna abin da kai ba zakka ba, kayi sadaka. Allah dai baka ladan sadaka, amma shi wannan haƙƙin zakkan wanda sharaɗi ne ka sauke shi, baka sauke shi ba. Shi yasa wasu bayin Allah ma in da su cire ma ba ma a sanin sun cire, za su je su samu wani ne wanda yake da kafa'a. Kuma ba a ɗauka a bayarwa mutum liability, ma'ana mutumin da in ka bashi ma kawai dai je ya ajiye ne ya ta hutawa na kashewa. Ana so ka samu mutumin da yana da experience ɗin kasuwanci, wanda zai je ya juya, wanda in ya juya da ta sake kawwana shi ma a je a bayar. Duk da dai cewa ba sharaɗi ba ne sai ka yi hakan, amma an fi so ka bayar wa wanda zai juya shin. Ba wai sharaɗi ba ne, amma an fi so ka yi hakan ne saboda a sake samun intaji. Kar ka bashi kawai ya kashe ya cinye, ba wani wato natijan da aka samu. Amma ko da ya kashe ya cinye din, dama haƙƙi ne Allah sa ka cire, amma an fi so in an cire an bayar, shi ma wanda aka bashi ya samu ya juya ya sake cirewa ya ba wani, wanda aka bashi shi ma ya juya ya sake ba da shi wa wani. To shine Allah ya ce lil walidaini, wa iyaye a kyautata musu. To kaga matakin kyautatawa Allah Tabaraka wa ta'ala na fara kawo iyaye ne. Shi yasa Allah a cikin haƙƙinsa in Allah ya ce a zo a masa biyayya a bauta masa, to sai Allah sai ya kawo maka haƙƙin iyaye a baya. Saboda a dukkanin cikin haƙoƙa babu haƙƙi mai girma kamar haƙƙin iyaye. Mahaifinka da mahaifiyarka wanda suka kawo ka duniya, wanda dukkanin Masar ɗin da kaga kana tafiya ya samo asali ne daga abin da iyayenka suka ɗaura ka a kai. To shine Allah fara mana da iyaye, wal aqrabina da makusanta dangi kenan ƴan uwa, wal yatama da maraya, ka samu maraya ka ciyar da shi ka bashi abinci. Akwai hadisin annabi da yake cewa wanda yake so zuciyarsa ta yi tafshi kuma yake so Allah ya biya masa buƙata, ya ce irhamil yatima, ka ji tausayin maraya, wamsahar asahu, ka shafa kan maraya. Wannan sunnan manzon Allah ne. In mutum yayi haka Allah zai biya bukatansa, sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa zuciyarsa kuma ta yi tafshi. Shi yasa ana so alal aqalli in Allah ya maka arziki, alal aqalli ka samu maraya ko guda ɗaya wanda za a ce wannan maraya ne mahaifinsa ya koma zuwa ga Allah, ka ɗauki kafalan wannan maraya ɗin, ma'ana ka ɗauki responsibility kula da rayuwansa, makarantansa, abin kai wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kula da rayuwanka. Ana wa kafilul yatimi ko kuma wa kafilul yatimi fil jannati hakaza ko annabi ya ce da ni da mai kula da maraya a cikin gidan aljanna muna nan haka ne. Shi yasa ba wanda Allah yake kula da shi a duk duniya kamar mutumin da yake kula da ƴan adam. Duk wanda yake kula da ƴan adam yana kula da al'amarin su, to da kamar wuya kaga an iya cin nasara a kansa ko ana gaba da shi. Sabida waɗannan wanda yake kula da su ɗin nan Allah yana gira, Allah yana kishin su. Ke neman abin da zai ci, ibn sabil da matafiyi dan tafarki, sa'an aikin mutane ba tare da sun sani ba. Shine wai kaga mutum kawai din da ka raba dan wani mudun shinkafa biyar biyar wa mutane, ka zo ka jera bayin Allah da tawa a anguwanku, ka je ka nemo 'yan social media su zo su kafa kyamara. Da ka ba mutum shinkafa mudu 5 abincin kwana 3 sai ka nuna shi a duniya. Kaga ka zubar da ladan aikin naka, ka bata aikinka. Ka same shi wani ma bai sani ba, ka ɗauki shinkafa ka bashi. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alimun. Allahn da kai dan shi ya san kai shi kenan. Amma sai ka ga kawai ya je ya nemo envelope ya zuba dubu ɗaya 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 ko dubu biyu biyu kawai, ya zo ya tara mutane a unguwansu, daga nesa ya nemo wani sniper mai kyamara can ya laɓe, yana ba da kuɗi ana ɗaukansa a hoto, ya ɗauka ya watsa a midiya. To wannan ai ka ɓata aikin ka ai. Mafi soyuwan aikin alkhairi shine kai abin da wani ma bai sani ba, ka ciyar da damanka hatta hagunanka ma bata san abin da ka ciyar ba. Amma yanzu social media ya kawo riya cikin abubuwa da yawa. Waɗansu kuma suna yi ne domin su kwaɗaitar da mutane aikin alkhairi, shi yasa sukan ɗauka su watsa ba don wani manufa ba, domin ku ga irin yanda ake yi kuma ku koya. Amma an fi so inda ka yi aikin alkhairi ka ɓoye shi, ka je ka yi shi, Allah da ka yi domin sa shi ya sani. Yasa Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi Daman kun yi ne domin Allah, to fa inna Allah bihi alimun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da wannan abun da kuka aikata din. Allah ya ba mu ikon yin aiki domin sa. Allah ya sa mana ikhlasi cikin aikin mu. Allah ya raba mu da riya, Allah ya raba mu da jiyarwa. Allah ya sa mana ikhlasi cikin aikin mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu sabati da istiqama. Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Allah ka nuna mana Annabi Muhammadu. Allah ka nuna mana manzon Allah. Allah ka ƙara mana soyayyarsa. Allah ka ƙara mana ganin girmansa. Allah ka ƙara mana ganin kwarjininsa. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya a wannan aya na 215, za mu tashi a aya na 216. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah gafarta mana. Allah ka sa mu cika da imani. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الذي كان يجامع شاف البر أبقري تعلقت الوش بأزياله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله إمام أتكامل الدعاء.